Rusau a Kano, dan Allah abin tambaya, ci gaba ko ci baya?
Mutane suke cin abinci a wuraren nan, Allah ya musu yawa. Mai girma gwamna, ka tuna fa za ka mutu koma ga Allah. Wata ran fa za a ce ba kai ba ne.
Ku zo mu duba tare. Shin babu shakka ka san cewa rusau a Kano gilli ne ba dan kawo ci gaba ba? Idan kana jayayya, tsaya, ba hayaniya, na ɗora ka a hanya ka gane yadda abin yake. Da fara dai sun ce makaranta da kasuwa an gina ba bisa ka'ida ba. Bari mu kalli aƙidar tasu domin gane cewa ba su da fa'ida ko kaɗan a cikin wancan tsari da suke aikin rusau. Mu fara da makaranta, shin ka san duk wanda ka gani a zaune cikin aji ya je makarantar boko, ya je ne ba don neman karatun gyaran sallah ba, sai da neman gyaran duniya yadda zai samu na taushe ya taushe a cikin bakinsa. Wato daidai yake da wanda ya taso iyayensa suka tura shi kwari ko singa domin harkokin cinikayya baki ɗaya. Me yasa tunda duk abin ɗaya ne Hassan da Usaini, amma a ringa ɗiban gadon ɗan gida ana bawa agola? Tunda waɗancan ɗaliban makarantar boko suna yin ilimin zamani ne domin neman samun na abinci, to me yasa su kuma waɗanda suka yi gine-ginen shago ko ginin masallaci domin samun neman na abincin da za su ci, amma an ƙi a ƙyale su? Hakan shine zai zama hujjar cewa ka gane siyasa ce tsantsa da rashin tausayin na ƙasa, kada ya tasa nisa a cikin ƙasa, don haka bari a yi ƙasa-ƙasa da arzikinsa a bar shi da sa'insa. Kuma duk wani mai tunani da hange nesa wanda tsayin iliminsa ya kai mizanin tantance kukan ƙuda da na sauro, muddin yana da tarihin ilimin yadda rashin aikin yi ke kawo matsala a kowace irin duniya, dole ya manta da batun kakin ɗariƙar jam'iyya, ya hau buzu ya nemi taimakon Allah ya hukunta masu waɗancan ɗanyen aiki na lalata dukiyar talakan ƙasa, wanda haƙi ne kan kowace gwamnati mai saiti ta sama talakanta aikin yi, ba magana ilimi, lafiya kaɗai ba. Amma sai gashi a Kano aikin yi ake kashewa, ana mai da mutane 'yan zaman banza.
Mutane suke cin abinci a wuraren nan, Allah ya musu yawa. Wallahi wallahi ni na taho zan yi tafiya, aka tare ni a wannan guri, aka ce in kawo kuɗi, aka zare min wuƙaƙi. Na ce ban da kuɗi, aka sa aljihu, suka sa hannu aljihu suka ɗebe abin da suka ɗiba. A gabana wani ya to da kayan suka daka wawa mai sai da kayan gwanjo na hannu a hannunsa aka dakawa. Wani ya to da kayayyakin sai ma aka dakawa. Wani ya miƙa kuɗi ya sai shinkafa kwano 6, ya miƙa kuɗin, kafin ya ba mai shinkafa ya karɓi kuɗin sun fizge kuɗin. To amma wannan gudu aka raya al'umma, amma a ce a zo a rugurguza wani abu, amma wani abu bai kama da dai ba. Ina kira ga mai girma gwamna, ka tuna fa za ka mutu koma ga Allah. Wata ran fa za a ce ba kai ba ne.
Ya Allah, ga muga Kanawa, ga abin da ake musu, Allah ka saka musu.
Gari a gina kuma.